أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 22 ga watan Jumada Asani bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan 1 miladiya shekara ta 2024. Muna garin Yola, a garin Lamido, a unguwa wadda ake kira da unguwar Shagari Kwatas, a wannan masallaci na Juma'a mai albarka. Za mu ƙaddamar da abin nan muhadara da fatar Allah maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu ikon faɗar daidai, ya kuma ƙara muna fahimta abinda muka ji. Ya Allah, ka ba mu ikon aiki da shi. Ya Allah, ka sa mu kasance waɗanda za su faɗa kuma su yi aiki da shi. Kada mu zama fitila wadda za ta ƙona kanta ta haska ma wasu. ‘Yan uwa musulmi, a daidai wannan lokaci, a lokacin da na zo wannan garin, sai aka bani bushara da cewa wata baiwa Allah ta ba da filinta da waƙafi ga masallaci saboda Allah. Sai na ga cewa ina wannan unguwar ta Shagari, ya kamata mu keɓance muhadara lacca guda domin mu ji irin wannan gudunmawa da ta bada da irin wannan aiki da ta yi, shi me matsayin shi a shari'a, me annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da wanda ya ɗauki fili ko ya gina masallaci ko ya bada wata gudunmuwa domin yin masallaci, me annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Don haka jama'a, ku biyo mu sannu a hankali, za mu karanta hadisi ɗaya daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi kuwa hadisi ne wanda sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yawa sun rawaito wannan hadisi. Kai kan cikin khulafa'ur rashidun, wannan khalifofin guda huɗu, uku daga cikinsu duka sun rawaito wannan hadisi. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya rawaito, an rawaito wannan hadisi daga gare shi. Sayyidina Usman ibn Affan, halifa na uku, shi ma an rawaito wannan hadisi daga gare shi. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, shi ma an rawaito wannan hadisi daga gare shi. Ba su kaɗai ba, an ruwaito wannan hadisi daga wani sahabi wanda ake ce ma Amr ibn Abasa. Haka Abu Dharr al-Ghifari an ruwaito wannan hadisi gare shi.
Jabir ɗan Abdallah, ɗaya daga cikin malamai cikin sahabbai, shi ma an rawaito wannan hadisi daga gare shi. Abdullahi ibn Amr al-As, wanda ɗaya daga cikin abadila ne, sahabban nan guda huɗu wanda aka ce ma abadila, wanda suka fi kowa suke da yawan hadisai, kuma ga su malamai, ga su da ƙananan shekaru a cikin sahabbai. Su ma an rawaito wannan hadisi da gare su. Kai kan wannan hadisi sananne ne, kuma dukkan malaman hadisi da suka rawaito wannan hadisin sun tabbatar da ingancin shi. A Imamul Muhaddithin, Amirul Mu'minin, Imamul Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin Sahihul Bukhari. Imamu Muslim haka ya kawo wannan. Mai littafin At-Targhib wa Tarhib ya kawo shi, wanda a Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan hadisi, ya inganta shi a cikin Al-Jami'u Sahih da kuma At-Targhib wa Tarhib. To kukan wannan hadisin ingantacce ne. To wani hadisi ne jama'a wanda yake magana abin da ya shafi a masallaci, kuma yake da wannan daraja, ya kasance sananne a tsakanin sahabbai? Wannan hadisi ba hadisi ne wanda kila 'yan ɗaiɗaiku suka rawaito shi a cikin sahabbai ba, sanannen hadisi ne. Wannan hadisi kuma shine faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa man bana lillahi masjida, man bana lillahi masjidan yaftagi bihi wajha Allah azza wa jalla, bana Allahu lahu baitan fil janna. Ga wata ruwaya, bana Allahu lahu misluhu fil janna. Ga wata ruwaya, man bana lillahi masjidan yuzkaru fihi, ay yuzkar fihi isma Allah fihi, bana Allahu lahu baitan fil janna. Hadisin da Imamu Ahmad ya ruwaito shi kuma, man bana masjidan lillahi yuzkaru ismullahi fihi, bana Allahu lahu mithluhu fil janna. Ga wata ruwaya, man bana lillahi masjidan qadara aw ka fahsi qitatin aw qatatin, duka ana cewa, bana Allahu lahu baitan fil janna. Kun ji dai ruwayoyi daban-daban wanda Imam Ahmad, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmidhi, Imam Ibn Khuzaima duka sun rawaito wannan hadisin da ruwayoyi daban-daban, kuma duka waɗannan ruwayoyin, kamar da malaman hadisi suka tabbatar, a ruwayoyi ne waɗanda suka inganta. To, me fassara wannan hadisi jama'a? Shine duk wanda ya gina masallaci saboda Allah. Ga ruwayat Usman Ibn Affan, yabtagi fihi wajh Allah, yake neman yarda Allah ga gina masallacin nan, to bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mashi gida a cikin gidan aljanna. Ga ruwayar Imam Ahmad, duk wanda ya gina ma Allah masallaci, ko da ko girman wani tsuntsu wanda ake ce ma qitat, wasu ce qitat, wasu ce qata, girman tsuntsu ne kamar girman tattabara haka, amma ya bambanta da tattabara, to Allah zai gina mashi gida a cikin aljanna. Allah zai gina mashi irin shi a cikin aljanna. To jama'a, lakcan mu gaba ɗaya kacokan za ta yi magana da darasi da wayanda suka rawaito wannan hadisi da hikima da darussan da suke ƙarƙashin wannan hadisi. Yanzu bari mu fara da wanda ya rawaito wannan hadisin jama'a. Tunda dai mun ji da yawa cikin sahabbai wayanda aka rawaito wannan hadisi gare su, kuna tunawa? Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Sayyidina Jabir ibn Abdullah, Sayyidina Amr ibn Abasa, Sayyidina Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari. To bari mu ɗauki sahabi ɗaya mu yi bayani, saura sai mu basu, saboda shi wannan sahabin ya fi alaƙa da hadisin. Saboda ya fi me? Ya fi alaƙa da wannan hadisi. Me yasa ko ya fi alaƙa da wannan hadisi? Aka ce lokacin da shi Sayyidina Usman ya abin nan ya rosa masallaci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi expansion ɗin shi, ya ƙara shi, sai wasu daga cikin sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai abin ya yi masu nauyi. Ha, ya Sayyidina Usman, ya khalifa zai rosa ginar da Annabi ya yi? Sayyidina Umar lokacin da ya gyara masallacin ba rosa shi ya yi ba, gyaggyara shi ya yi. Kun san masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an gina shi da tubale, abin nan nashi silin ɗin shi ko rufin shi an yi shi da waton jaridin nakhal, daga wannan ciyawa ta abin nan bishiyar dabino. Kai kan moderate masallaci mutawadi. To da Sayyidina Usman Ibn Affan yana khalifa, sai ya ga cewa ya kamata wannan masallacin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a darajar wannan masallacin, ya rusa shi, ya ƙara shi, sannan kuma a sa mashi, a yi shi da dutse, a yi shi da tubale da dutse, maimakon kawai ɓungu laka. Sai wannan sahabbai abin ya musu nauyi. Ya zai yi haka? Ko Umar bai canza shi ba, haka ya bar shi iyaka da ya gyaggyara. Sai ya gaya musu wannan hadisi, yace na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya gina masallaci don Allah, yana neman yarda Allah ga wannan ginin da ya yi, Allah zai gina mashi gida a cikin gidan aljanna. Ga wata ruwaya, irin shi a gidan aljanna. Mun ji wannan magana ko? Kun ga wannan ashe abin da ya faru ko yake faruwa a manyan-manyan masallatayenmu, irin masallaci na sarki ko masallaci wanda ya daɗe da daɗin masallaci. A can baya-baya idan aka zo za a rusa sai a ga, ya za a yi haka? Masallacin da masu albarka suka gina, sannan a zo a ce a rusa shi. Iyayenmu da kakanni suna ba mu labari abin da ya faru da masallacin a Sheikh Usman ibn Fodio da masallacin Muhammadu Bello a Sokoto. Lokacin da Sa Ahmad Sardauna ya zo zai rusa masallacin ya yi shi na zamani. Kun gane? Sai malamai da mutanen gari aka taru aka ce ba zai yi ba. Yaushe masu albarka sun gina masallaci da hannunsu, sannan za a zo a rusa shi da a ce za a yi shi na zamani? A dai bashi yadda masu albarka suka bashi. A Sardauna da ya kasance ɗan siyasa ne, sai ya ɗauki manyan-manyan malamai na Sokoto a wancan lokacin, sai ya ɗauke su kai su hajji. Aka biya musu hajji, da suka dawo suka zo suka yi gaisuwa, suka yi godiya. Sai Sardauna ya ce musu, kun je kun yi hajji ko? Ya ce, kun ga masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kun ga masallacin Makka da Madina? Suka ce eh. Suka ce kai, aiko masallacin yana da kyau, ga gini, ga me da sauransu. Sai ce to wannan masallatai haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya basu, haka Annabi ya gina? Suka ce a ina, ai lokacin Annabi babu wannan ci gaba, babu. Sai ce to da masallacin Shehu da masallacin Bello da na Annabi, wane fi daraja? Suka ce ai ko haɗa ba ai. Yace to tunda aka rusa na Annabi aka yi abin nan, to mu ma za mu rusa na Shehu Usman da na Bello mu yi sabo. Kun ji hikima ko? To don haka ashe wannan abin ko sahabbai su ma ya taɓa su. Don me za a rusa masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sai Sayyidina Usman ya gaya musu wannan. Kun ga kenan a fahimta Sayyidina Usman, gina masallaci ko da sabunta shi ne, yanzu an zo an yi ginin masallaci, wasu su zo su yi renovating ɗin shi, shi ma yana cikin me? Yana cikin gina masallaci. Inna ma ya amuru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Waɗanda suke raya masallacin Allah su ne waɗanda suka yi imani da Allah da ranar alƙiyama. To kafin mu je ga magana hadisin, wannan sahabin ɗaya daga cikin sahabbai da suka rawaito wannan hadisi, muka ce shi ɗaya za mu ɗauka mu yi bayani akan shi. Lalle duka sauran sahabbai sanannu ne. Sayyidina Umar sananne ne, Sayyidina Amr ibn Abasa sananne ne, Sayyidina Jabir ibn Abdullah sananne ne, Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As sananne ne, Sayyidina Ali sananne ne. To amma muka ce Sayyidina Usman shi yafi alaka da wannan hadisin, don haka waye Sayyidina Usman? Jama'a, waye Sayyidina Usman? Sayyidina Usman sunan shi ko kun yadda ake mashi Abu Abdullah. Abu Abdullah Usman Ibn Affan al-Umawi al-Qurashi. Shi Sayyidina Usman, kada ku manta, a ɗaya daga cikin khalifofin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine khalifa na uku bayan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman shine na uku. Sannan yana da wata daraja wadda a tarihi shi kaɗai aka samu wanda ya auri ‘yar annabi ɗaya har biyu. Ya auri Sayyidatina Ruqayya da Allah ya mata cikawa tana gidan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yana girmama shi, yana kunyar shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma aura mashi Ummu Kulthum. Cikin ikon Allah ita ma Ummu Kulsum ɗin ta rasu a rayu, ta riga mijin ta rasuwa, ta riga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam rasuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da yana da wata ƴa da ya bashi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ku manta, ɗa huɗu yake da ita, ɗa uku. Mun gane ko? Da Zainab, da Ruqayya, da Ummu Kulsum, da Fatima. To Fatima tana auren Sayyidina Ali. Da Ummu Kulsum da Ruqayya sun aure Sayyidina Usman, sun rasu. Annabi ya ce da akwai wata da na ƙara mashi saboda kyakkyawan halin shi. Haka kyakkyawan hali zai sa mutum yana aure da mace ta rasu hannun shi, kuga gidansu an ɗauko ƙanwata ko yayarta an bashi. In ba a ji daɗin shi ba, don Allah ana bashi? To Annabi ya ce wallahi da yana da wata da ya ƙara mashi ta uku. Allahu akbar. An haifi Sayyidina Usman Ibn Affan shekara ta 40, yana da ko da Allah aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara a abin nan kafin hijira, muna ji ko? Aka haife shi da shekara 47. Don haka kun ga bai kai wagan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Idan ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara, ko da kafin a yi hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 40. Kun gane ku? To shi kuma kafin a yi hijira din, mun gane ko? Ehen, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi yana da shekara 40, ya yayi da'awa shekara 13, sannan kun ga shekara 53 ya je Madina. To lokacin da shi kuma Annabi, shi kuma Sayyidina Usman yana da shekara 47. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmi Sayyidina Usman da wajen shekara nawa? Wajen shekara 6. Haka ne? Ta muka ce shine na uku a cikin khalifofi. Sannan ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna, wayanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa bushara tun a nan duniya cewa me? Cewa ‘yan aljanna ne. Tun a nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi musu bushara da cewa a ‘yan aljanna ne, su ne ake ce ma as-sabiqun al-awwal. Sayyidina Usman haiwayo cikin darajar shi, kamar da wasu malaman tarihi suka tabbatar, shine na huɗu ga musulunta. Bayan Sayyidina Abubakar, Annabi Ya gitta mashi musulunci, ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya samu Khadija matar shi ta musulunta, Ali ya musulunta, shine na huɗu a wajen wasu malaman abin nan ya zo ya musulunta. Don haka kai kan Sayyidina Usman yana cikin na farko farko wanda suka musulunta. Ana yi mashi laƙabi da Zunnurain saboda auren Ruqayya da Ummu Kulsum da Sayyidina Usman yayi. Sannan shine na farkon wanda ya hijira ta farko. Jama'a, wacce ce hijirar farko? Hijirar farko da ta biyu ita ce hijira daga Makka zuwa Habasha. An yi ta ɗaya, an yi ta biyu, ga ta uku ne aka je me? Aka je Madina. To shine wanda ya je hijira ta farko a Habasha kafin sauran sahabbai su biyo shi. Cikin ikon Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san imanin shi, ya san tawakkalin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗa mai, yake cewa zaka mutu shahidi, zaka mutu, watan za a kashe shi. Kuma haka ta tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, ya gaya masa Sayyidina Usman ya ce za a kashe ka. Kun ga saboda tauhidi ya bar ma Allah, kuma shi bushara ce ma gare shi, saboda wanda ya mutu shahidi dan aljanna ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya hau dutsen Uhudu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Usman da Sayyidina Usman da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. Sai dutsen Uhudu ya girgiza saboda darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa uskun uskun Uhud, uskun ka, waton ya kai dutsen Uhudu, ka dakata, ka dakata, ka natsu, ka natsu, saboda a saman ka akwai annabi da siddiqi shine Sayyidina Abubakar wa shahidan da abin shahidai guda biyu, su ne Sayyidina Usman da Sayyidina Umar, da na'am Sayyidina Usman da Sayyidina Umar. An wa Sayyidina Usman mubaya'a a shekara ta 23 bayan hijira, bayan Abu Lu'lu'ul Majusi la'ainullahi alaihi ya kashe Sayyidina Umar, sai aka wa Sayyidina Usman mubaya'a akan khalifanci, ya zama shine khalifa bayan Sayyidina Umar. Tsawon khalifancin shi shekara 12 yayi yana khalifa shi Sayyidina wa Sayyidina Usman. Cikin ayyukan da Sayyidina Usman yayi, na farko shine na farkon wanda ya fara, ko kuma shine wanda ya hada Alƙur'ani. Kada ku manta ana zuwa yaƙuƙuka, mahardata Alƙur'ani suna ana ta kashe su, kamar da abin da ya faru a yaƙin Yarmouk. Sai sahabbai suka ce lalle a yi ƙoƙari wannan Alƙur'ani a haɗa shi wuri ɗaya a rubuta shi, saboda kada tsoron Alƙur'ani ya ɓata, masu mahardata Alƙur'ani suna ta mutuwa. Sayyidina Usman ya haɗa Alƙur'ani a wuri ɗaya, da shi ne kuke ji ake ce ma Mushaf Usman. To cikin babban aikin da ya yi akwai haɗa Alƙur'ani. Bayan wannan ya faɗaɗa masallacin Makka da masallacin Madina na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin shi jama'a an samu buɗi, a wasu garuruwa da ƙasashe sun shigo cikin addini. Mun gane ko? Sun shigo cikin addinin musulunci wasu garuruwa daban-daban. Kai a cikin shi a lokacin khalifancin Sayyidina Usman ne abin nan musulunci ya watsu a Afirka. Wasu na cewa tun lokacin Sayyidina Umar lalle musulunci ya zo Afirka, amma dai wannan Afirka tamu mai nisa sai a lokacin Sayyidina Usman.
Musulunci ya shiga Afirka, ya shiga Dagestan, ya shiga Khurasan, Armenia da Qubrus, duka a lokacin Sayyidina Usman ne. An kashe Sayyidina Usman ranar Juma'a 12 ga watan Zulhijja, shekara ta 35 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan a har yanzu ba ya cewa ga wanda ya kashe shi, amma an san a ada'ul Islam ne, maƙiyan musulunci wanda suke son su kawo rikici cikin wato haɗin kai na musulunci, suka zo suka kashe, suka zo daga Kufa suka zo suka kashe Sayyidina Usman, wanda bayan shi shine ya haddasa da yaƙuƙuka da aka yi kamar waqi'atu Jamal, wadda Sayyidatina Aisha da Zubair da sauransu suka tafi domin ɗauko fansa ta kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu. An kashe shi a makabartar da ake cewa makabartar Baƙe, mun gane ko, Albaƙe, wadda a wannan makabarta ce mahi yawa aka binne shahidai kamar irin shuhada'u abin nan Uhud. A cikin har wa yau aikin Sayyidina Usman Ibn Affan, Bai'atu Ridwan da aka yi sulhul Hudaybiyya. Jama'a, kun san sulhul Hudaybiyya? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina bayan an takura mashi. To bayan shekara ta 6 ga hijira, sai annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga cewa Allah ya bashi labari, ya bashi izini ya je Makka domin yin umra. Da aka je, annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabban shi, ba su yi niyya ba, dama ba da niyyar faɗa suka ji ba. Don haka sai irin takobi ba akan rasa ba na matafiya da wasu abubuwa, amma dai ba da niyyar faɗa ba. Da suka zo, kafin su shiga Makka, sai aka aika ɗaya daga cikin sahabbai, ana ce mashi Harash bin Umayya al-Khuzai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya je ya gaya ma Qurayshawan Makka cewa sun zo, ga sunan wajen Makka, sun zo su yi umra, ba su zo da niyyar faɗa ba, don haka suna neman izinin su za su zo, kada su ɗauka faɗa aka zo. Wannan Kharash aka ce da ƙyar sha, Qurayshawa suka yi niyyar kashe shi. Yadda wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam jigace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Sayyidina Umar, ya ce, "Umar, ka je kai ka isar da saƙo, ka ce musu ba faɗa muka zo ba, saboda kana da ƴan uwa can." Sayyidina Umar ya ce, "A'a, kada ka manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina da maƙiya, akwai waɗanda suke jira na, don haka zan gaya maka wanda ya fi cincinta, wanda ba za a yi mashi komi ba. Wanda ya fi cincinta shine Sayyidina Usman. Sayyidina Usman har yanzu dangin shi masu yawa suna Makka, ana mutunta shi. Ka je ka aika Usman." Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yadda da wannan shawara ta Sayyidina Umar, ya aika Usman. Yace, "Umar, Usman, ka je ka gaya ma Qurayshawa mutanen Makka mun zo da niyyar za mu yi umra, kuma ba faɗa muka zo ba, su ba mu dama mu zo mu abin nan." Suka ce ina. Sayyidina Usman ya bi gida gida, ya bi manyan manyan Makka a wancan lokaci, su Abu Sufyan ne suwa, yana roƙon su, yana cewa, "Don Allah ku ba mu dama mu yi abin nan, ba faɗa muka zo yi ba." Suka ce, "A'a, amma dai kai muna ganin girman ka, muna ganin darajar ka, za mu bari kai umra, amma dai shi dai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ba." Yace shi kan ba zai yi ba. To a wannan sauran ƴan uwan Sayyidina Usman, a wannan abin da ake ciki, sai suka tsaida Sayyidina Usman ana gaisawa, saboda ƴan uwan shi da yawa suna Makka. Ana haka sai jita-jita ta zo ma Annabi cewa ai Qurayshawa sun kashe Usman. Ana wannan, Qurayshawa sun kace abin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya ce ai mashi mubaya. Duk da cewa ba a zo da niyyar jihadi ba, a yi mashi mubaya'a akan mutuwa. Ku ji imani. Gari guda na Makka, gashi wa'annan sun zo ba da niyyar faɗa ba, ba su zo da makamansu ba, kuma ko 2,000 su kai ba, 1,400. Annabi ya aza hannun shi, mutane aka ta zuwa ana mai mubaya. Bayan an gama mubaya, Annabi ya ɗauko hannun shi na dama ya ce wannan mubaya'a ce ta Usman. Don haka ko da an kashe shi, ku ji wani ikon Allah, yana cikin waɗanda suka wa Annabi mubaya'a, saboda wani sirri da Allah ya sani ko ya sanar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa waɗanda suka yi mubaya'a suna da wata daraja wadda ba wanda yake da ita. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yarda da su. Dan shi ne waɗannan waɗanda suka yi mubaya'atu Ridwan, ana kiransu mubaya'atu Ridwan. Wasu ma malamai suna ɗaukaka daraja su da daraja ta Badar, wanda suka yaƙin Badar. To don haka ana wannan sai Sayyidina Usman aka gan shi ya dawo. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi niyya a wannan mara ɗin a yi faɗa. Saboda yaushe ne ai shi ɗan aike a wajen yaƙi ba a kashe shi. Ko da akwai adawa tsakaninku, idan kuka aika ɗan aike ba a kashe shi. Wannan yaudara ce da zamba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya cewa za a yi abin nan yaƙi. Har wa yau kun ga dai yanzu wannan daraja ta shigo. Ɗaya daga cikin falalolin Sayyidina Usman, lokacin da za a je yaƙin Tabuka, ga zafin rana, ga rani yayi rani, babu abinci, za a je Tabuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin sahabbai yake cewa wa zai ɗauki nauyin mujahidai wanda za su je yaƙi, wanda ba su da abin da za su je, shi kuma na lamunce mashi aljanna. Sayyidina Usman ya ce ya Rasulullah, ni zan iya wannan. 1/3 na wa'annan mujahidai Sayyidina Usman ya ɗauki nauyinsu. Kun san abin da Sayyidina Usman ya yi? Ya ɗauko raƙumi 900, 900 da nawa? 940. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga su 900. Jama'a, ban zaton ƙila nan wannan masallacin da faɗin shi zai ɗauki masallaci a abin nan 940. Ya ɗauko doki guda 60. Kun ga cikon nawa kenan? 1000. Ya ɗauko dinari dubu abin nan 10,000. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi. Ibn Ishaq, ɗaya daga cikin malaman sira, malaman tarihi, ya ce ba a taɓa samun ga tarihi wanda ya ba da gudunmuwa ga jihadi ba irin Sayyidina Usman. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ma darra Usman ma amila ba'da yau. Daga yau duk abin da Usman ya yi, Allah ya yafe mashi. Da abin da ya yi da abin da zai yi har zuwa mutuwar shi, Allah ya yafe ma Usman. Wannan su ne Allah Maɗaukakin sarki yayyaba a cikin Alƙur'ani na yake cewa laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kana yazigu qulubu fariqun minhum. Wannan shine ake ce majaishul usra, watan rundunar yaƙi wadda aka tattara cikin wahala, ana cikin matsanancin zafi, ana cikin matsanancin talauci, ana cikin yanayin ƙaƙanika yi, Sayyidina Usman ya ba da wannan dukiya. Kun je kaɗan daga cikin falalar Sayyidina Usman ko? Bayan wannan Sayyidina Usman, lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, kun san garuruwa wanda Sahara take ciki, Ruwa yana da nisa ƙwarin gaske. Kuma yanzu mutane sun yi hijira, ruwa ya karanta a Madina. Gashi ana lokacin rani, ruwa ya yi nisa. Kuma ruwan rijiyoyin ko ina na kwafewa, sai rijiya ɗaya ana ce mata Bi'ir Ruma. Ta wani Balarabe ne ana ce mai Ruma Algifari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi shawara, ya ce, ya kai Ruma, wannan rijiyar ka batta fi sabilillah, na lamunce ma rijiya a gidan aljanna. To kun san wanda Allah bai hada abin nan ba alheri, sai ya ce, ya Rasulullah, ni gaskiya ban da wata rijiya in ba ita, ita ɗaya ce source of income ɗina, abin da nake samu abinci. Saboda shi yadda ake, in kana son ka ɗibi ruwa, za ka zo da mudu ɗaya ka cika shi da dabino ko da abinci ka bashi, sannan ka ɗiba. To ana cikin talauci, ba kowa ke da wannan abinci ba. Ana ta ciki, kuma ruwa ya zama dole. Da Sayyidina Usman Ibn Affan ya ji wannan, sai ya je wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, wannan ofa da kabba Ruma Algifari ta cewa ya bar ya saka wannan fi sabilillahi, ka lamunce mai aljanna, zaka juya ta zuwa gare ni? Yace, ya Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in zaka iya, na lamunce ma aljanna. Sayyidina Usman ya je wajen Ruma ɗin Algifari, suka yi ciniki, ya saida mashi rijiyan, ya zama mutane kowa ana sha fi sabilillah. Wannan shine mahi ingancin magana game da wannan Bi'ir Ruma. To kaɗan daga cikin falalolin Sayyidina Usman. To wannan wanda yake da wannan daraja, ya auri ɗayan annabi biyu, ana ce mai Zunnuraini, ya faɗaɗa masallaci biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine khalifa na uku, shahidi ne, ya sayi Bi'ir Ruma, ya yi sponsoring ɗin yaƙi na Sa'atul Usra. Wanda yake da wannan daraja shi ya ruwaito wannan hadisi. Wani hadisi: man bana lillahi masjidan, ko man bana lillahi masjidan yaftagi bihi wajha Allah, bana Allahu lahu misluhu fil janna. Wannan sahabin Sayyidina Usman, wanda ya gina masallaci saboda Allah, yana neman yadda Allah, Allah zai gina mashi gida a gidan aljanna. To jama'a, yanzu sai magana akan hadisi. Yanzu mun ji Sayyidina Usman ya zo zai faɗaɗa masallaci, sahabbai wasu ka kama magana, sai ya gaya musu wannan hadisin. Duk da cewa ba shi kaɗai ya ji shi ba, amma ya tabbatar musu hadisin inda ya kamata. Don haka wannan yana nuna muna kenan a fahimta ta Sayyidina Umar kuma haka ne, ba wai dole sai ka gina masallaci ba, ko a gina masallaci ka zo ka gyara masallaci, ka yi renovating ɗin shi, ko a rosa shi a sake yin na zamani da kula da shi, shi ma yana cikin ƙarƙashin me wanda ya gina masallaci domin Allah. Saboda a nan idan kuka duba, Sayyidina Umar masallacin Annabi ne, ba shi ne fara gina shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi shi ya me shi ya gina masallaci. Amma kuma ya kawo wannan hadisin na cewa duk wanda ya gina ma Allah masallaci, Allah zai gina mashi gida a cikin gidan me, a cikin gidan aljanna. Har wa yau a wannan hadisin muna iya fahimta nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya gina ma Allah gida masallaci, sai lillahi, saboda Allah, ga ruwaya Sayyidina Usman, yabtagi bihi wajh Allah, yake neman yadda Allah, ya nuna kenan da yanzu mutum zai gina masallaci ko wani abu na ibada, ya zama bai gina shi saboda Allah ba, ya yi shi saboda riya, saboda a ce wane yana da kyauta, wane yana da kaza, yana yi don Allah, To Allah bai so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisul qudusi, Allah madaukakin sarki yake cewa ana aghna shuraka'i an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma iya fihi gairi taraktuhu wa shirka. Allah madaukakin sarki yake faɗa a hadisul qudusi yake cewa ni na fi ƙarfin a haɗa aiki, haɗa ni da wani wajen aiki. Duk wanda ya yi wani aiki ya haɗa ni da wani bawa daga cikin bayina, Allah Maɗaukakin sarki ce sai in bar mashi aikin shi, ba ni buƙata. Sai in bar mashi me aikin shi, ba ni buƙata. Taraktuhu wa shirka, sai in bar shi da shirkar shi. Don haka wannan ya nuna cewa da mutum zai gina masallaci ko kyan shi, amma idan bai yi shi don Allah ba, aikin banza ne. Wa qadimna ila ma amilu faj'alnahu haba'an mansura. Shirka kenan. Duk aikin da mutum yayi ya sariya, wadda ita riya wadda ƙaramar shirka ce, kaɗan ne daga cikin shirka. Allah tsare mu da riya. Don haka cikin shuruɗi qabulil amal, sharuɗa na karɓar aiki shine mai jama'a, na farko ya kasance al-ikhlas, akwai kyautata niyya don Allah kai. Duk aikin da kai baka yi shi don Allah ba, wallahi aikin banza kai. Duk aikin da kai baka yi don Allah ba, don a ce wai wane abin nan, to shikenan. In an yabe ka ɗin shikenan, in ma ba a yabe ka ba kayi biyu babu. Cikin shuruɗu qabulil amal ya dace da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko da kayi don Allah, amma kai wani aiki bai yi dace da sunnan annabi ba, sai a bar maka. Man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya wani aiki, yayi haddasa wani aiki wanda baya akan sunnan mu, ga wata ruwaya laysa alaihi amruna, baya cikin al'amarin mu, annabi sallallahu alaihi wasallam ce rejected, ba mu buƙatar shi. Na uku shine mutaba'a. Mutaba'a, kwaikwayo da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To almuhim jama'a, ashe gina masallaci don Allah sai kai, in ka gina masallaci sai kai fi sabilillah. Saboda gashi ƙarara ya ce man bana lillahi masjidan, duk wanda ya gina wa Allah masallaci. To wani zai ce, to tunda an ce wanda ya gina ma Allah masallaci, don me an ka ce yaftagi fihi wajh Allah, yake neman yadda Allah? Ai cewa ya gina ma Allah kawai ya isa ko? A'a, ai akwai wanda zai yi don wani amma kuma don mutane. Ya gina ma Allah masallaci amma don a yabe shi, don a faɗa, don a gani. Shine a sum'a, don a ji, a riya, don a gani da ido. Muna ji ko? Kamar mutum ne ya yi azumi. Idan mutum ya yi azumi, kun ga yabdu saboda Allah yi, amma don a kama cewa yana azumin Litinin da Alhamis, sai ya kama faɗa. To ya ɓata niyyar shi. Allah baya so. Allah ce sai in bakka da waɗannan waɗanda su kake son su yabe ka, sai su yabe ka. Dan shi ne cikin magabata aka samu wanda shekara 40 tare da matar shi, amma bata san cewa yana azumin nafila ba. Don kawai matar shi fa kada ya ta shigo. Ɗan kasuwa ne, idan zai je dama normally ana sa mashi abinci ya tafi da shi kasuwa. In lokacin cin abinci yayi sai ya tafi ya ci. To idan ya fita kasuwa, wannan abincin da aka saka mashi sai ya ba da shi fi sabilillah. In ya dawo, kun ga already ya me ya sha ruwa. Shekara 40. Amma wani sai ya gane ce ai ni na kai, ai na shekara 10 ina azumin Litinin da Alhamis. To kai don su baka lada? Ka ɓoye wannan tsakaninka da Ubangiji. In wani ya sani ba laifi, amma ka san kai ba don mutane su ce kayi ba. To almuhim dai wannan ya nuna cewa ana son ikhlasi. Har wa yau abin lura a cikin wannan hadisi jama'a, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce walau bi kafahsi qitatin ko qatatin, duka ana cewa malaman lugha suka faɗa.
Kamar ramin da wannan tsuntsun yake yi ko wannan tsuntsuwar take yi idan za ta yi kwai. Ita wannan qata tana kama da tattabara da hasbiya, musamman hasbiya, sai dai tana wani nau'i ne na tsuntsu. Mafi yawa wayannan tsuntsayen ana samun su a sahara, irin ƙasashen da suke da sahara. Ita in za ta yi kwai ba ta yi a saman ice, a cikin gije ba ta yi, ba ta yi a ko'ina, ƙasa take tonawa da ƙafafunta sai ta sa ƙasa kwai. Ku duba irin balaga da hikima ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bai misalta masallaci da ko bai misalta shi, ya ce ko da wajen da wannan tsuntsun da ake ce ma alƙafa ta yi, aka ce saboda cikin aikin wannan tsuntsun Laraba sun tabbatar da gaskiyarta da ƙwarewarta, don shi da annabi ya siffanta ta da shi. Sannan har wa yau ba a siffanta da wani tsuntsu ba, saboda tsuntsaye a sama suke yi, ita kuma ƙasa take yi. Shi kuma masallaci a ina ake yin shi? A ƙasa ake yin shi. Kuma har wa yau ta balaga ta annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa an san ba za ka yi masallaci wanda yake girman watan wurin da wannan tsuntsun ke yin kwai, ɗan wuri ne ɗan kaɗan haka take tonawa. Amma don balaga da hikima ta magana ta annabi, saboda mubalaga wadda nau'i ne na balaga, annabi ya ce ko da wurin da wannan tsuntsun yake abin nan kwayi, watan sai ya nuna cewa kada ka damu, komi ƙarancin masallaci gwargwadon ikonka, idan kai ka kyautata niyya, Allah ya maka alƙawarin aljanna. Kuma ba nan ta tsaya ba, yanzu ko da ba masallaci ka gina ba, expansion aka yi, aka ce ga wani wuri ana son a yi expansion, ko da tako ɗaya ne ka saya, kai ma za a yi itibarin ka gina masallaci. Ya ce to ai ni ba ni gina masallaci ba, a expansion ɗin nan da kai, ko da tako ɗaya ne, Allah zai gina maka gida aljanna. Kun fahimci balaga ɗin? Wannan tsuntsun ana ce mashi abin nan sparrow ko da turanci. Ko ka Google za ku ga sunan shi. Yana da ban al'ajabi, yana da hikima. To ko da girman shi ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai lamunce masa gida a aljanna. Har wa yau ƙarƙashin wannan darasi, wannan magana ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki kun ga ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkar fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. A cikin gidaje ɗakuna ne Allah ya yi izini a ɗaukaka sunan shi, a ambace shi a cikin waɗannan gidajen, a riƙa tasbihi tsarkake Ubangiji da safe da maraice. Tsarkake sunan Ubangiji da ambaton sunan Ubangiji shine sallah. Sallah zikiri ce. Zaman da za ka yi subhanallah walhamdulillah Allahu akbar zikiri ne. La ilaha illallah la haula wala quwwata illa billah walhamdulillah tamla'ul mizan wa subhanallah wa la ilaha illallah, duka wannan azkar. Amma kada ku manta azkar muka ce sharaɗi su kasan su dace da me sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da za ka zo ka ce za ka yi zikiri, zikirin nan da annabi bai yi ba, sahabban annabi ba su yi ba, salafu na salih ba su yi ba, wallahi Allah bai so. Ba za ka cewa ai fi buyutin azina Allahu, ai Allah ya umarni a yi zikiri cikin ɗakunan shi, amma da Allah ya yi izini a yi zikiri kamar ya wa zai gaya mana da Allah abin da Allah ke nufi? Annabi ya yi haka, annabi ya ƙaura, sahabbai sun yi haka. To don haka dole kai daidai ya dace da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau za mu iya fahimtar a ƙarƙashin wannan hadisi cewa gina masallaci saboda Allah ɗaya daga cikin abubuwa ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata da sadaqatul jariya. Me jama'a? Sadaqatul jariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata Ibnu adam Idan ɗan adam ya mutu, in qata amalu, aikin shi ya tsaya gaba ɗai, cut off, illa min salasi, sai abubuwa guda uku. Na ɗaya, sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Wannan sadaka mai gudana shine duk abin da proceed nashi, ladar shi ba ta tsaya, tana kai maka. Gina rijiya ne, gina masallaci ne, gina makaranta ne, dasa bishiya ne, wasu yin asibiti ne, duk wani aiki na alkhairi yana ƙarƙashin sadaqatul jariya. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko malami yake ya ba da ilimi kuma still ana amfani da shi. Aw waladin salih ya da'ula, ko Allah ya baka kyautar yaro nagari ya riƙa maka addu'a. Kai, amma wani hadisi wanda Sayyidina Anas ibn Malik ya ruwaito, an faɗi masallaci ƙarara, ba ma a sanya shi ƙarƙashin wannan sadaqatul jariya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda Imam al-Bazzar da Abu Nu'aym duka sun ruwaito wannan hadisi daga Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu, yake cewa abubuwa bakwai ladarsu za ta ci gaba ko da bayan mutuwan mutum. Mutum yana cikin kabari, idan ya yi aiki bakwai, ladar shi ba za ta tsinke ba. Ɗaya daga cikin waɗannan shine ilimi wanda ake amfani da shi, kamar da muka ji cikin hadisin da ya gabata. Bayan wannan, ko kuma mutum ya yi wata ƙorama, mun gane, ko wata rijiya, ya gina rijiya. Kun ga kamar yanzu mutum ya yi borehole, ko da ka mutu, duk wanda ya zo ya sha ruwa, ya ɗibi ruwa ɗin ya yi arwalla ko ya sha ko ya tafi aka dafa mashi abinci, kana da kamisho na lada. Ko mutum ya dasa iccen dabino ko duk wani icce mai amfani, wata bishiya ta mangwaro ce, ta lemu ce, ta mece, duk wanda ya zo ya sha, za a kai ma kamisho kana cikin kabarinka. Ko ya gina masallaci, kun ga ko ashe gina masallaci shi ma sadaqatul jariya ce. Don haka don Allah wannan matar a bata wannan bushara, ta ƙara kyautata niyyarta. In Allah ya karɓi rayuwarta, wannan masallacin sai ya sanadiyar zuwan ta aljanna. Ko kuma mutum ya rubuta abin nan littafi Ƙur'ani, mutane suna amfanuwa, kamar ka sayi littafai ka zuba a masallaci. Ko kuma mutum ya bar yaro wanda ko da yaushe yana neman mashi gafara. To dukka waɗannan dalili ne na sadaqatul jariya. Mu haka jama'a, sadaqatul jariya, sadaka mai gudana, gina masallaci yana cikinsu. Muna bushara ga wannan mata da ire-irenta cewa duk wanda ya yi wannan, lalle Allah Maɗaukakin sarki zai sakanka musu da gida aljanna. Fatar mu ma ɗinnan Allah ya ba mu ikon yin wannan namijin ƙoƙari da waɗannan masu kuɗi suka yi. Dan shi ne lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai talakawa suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, masu kuɗi sun tafi da lada, su zo mu yi sallah tare da su, azumi ya zo a yi azumi tare da su, amma gashi suna sadaka da zakka da dukiyarsu, mu kuma bamu da kuɗi. Zahab ahlud dusur bil ujur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to ai akwai abinda zai zama makafin wancan. Ai Allah ya sanya muku, ku sani, subhanallahi sadaka ce, walhamdulillahi sadaka ce, horo da alkhairi sadaka ce, hani da alkhairi da sharri sadaka ce. Ku je ku ci gaba da yi. Da masu kuɗin nan suka ji labari, su ma suka je suka kama yi. Sahabbai suka dawo wajen Annabi suka ce, ya Rasulullah, aikin da ka bamu su zo su ma sun jiya, yanzu ƙari su ma suna yi. Annabi ya ce, to zalika fadlullahi yutihi man yasha. Gaskiya yanzu kan babu wani abu, falala Ubangiji ce, yana ba da ita ga wanda ya so. Don haka jama'a, mai kuɗi kamar an ba shi makullan aljanna ne, sai dai in bai so ya shiga ba. Mai kuɗi fa Yanzu sai ya gina masallaci, ya je ya gina rijiya, ya je ya gina asibiti, ya je ya gina makaranta, ya je ya yi sponsoring ɗin wasu su je karatu. No Allah, talaka ina ga wannan? Talaka amfanin shi kawai gare shi yake tsayawa. Sallah zai yi wadda amfaninta gare shi kawai take. Azumi zai yi, amfanin shi kawai gare shi yake. Karanta Alkur'ani zai yi, amfanin shi kawai kan shi yake. Shi kuma mai kuɗi amfanin shi sai ya amfani mutum 1000. Yanzu misali wannan kyamarar da ake ɗaukan jama'a, mutum miliyan nawa kasan za su kalli bidiyon nan? Duk wanda ya kalli wannan bidiyon fa, wanda ya sai wannan kyamarar fa, za a kai mishi lada fa. Man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Kai ne sanadi. Haka wanda yake sanadin gina wannan masallacin, ko da ya mutu, ladar tana nan, tana nan, tana tafiya cikin aikin shi. Muna fatar Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya taimake mu, mu ma mu samu mu yi ta aikin lada, ya ba mu jajircewa ga wannan aiki na alkhairi. Da yake ba mu fara a cikin lokaci ba, an nuna min lokaci yayi. Wannan dai a taƙaice shine ga wannan hadisi da muka karanta ɗaya, wanda muka ji cewa a sahabbai guda uku cikin halifofi duka sun rawaito wannan hadisi, ƙari da Sayyidina Jabir da Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari da Sayyidina Amr ibn al-Abasa da Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As, duka sun rawaito wannan hadisi. Mun ji waton tarihin Sayyidina Usman Ibn Affan, wanda shine aka ya gina, ya rosa masallaci Annabi, yayi sabo, ya gyara shi. Akan haka aka mashi musu, ya gaya musu wannan hadisi mai girma. Mun ji darussa da suke ƙarƙashin wannan hadisi. Na farko, tashin farko, akwai mutum yin abu ya yi shi don Allah. Na biyu, aiki baya kaɗan, duk yadda ka yi shi, in dai ka kyautata niyyarka, Allah sai ya biya maka. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum zai aiki ɗan kaɗan sai ya zamo dalilin shiga shi aljanna. Sai ya aiki na ɓanna, bai ma kula da shi ba, sai ya jefa shi shekara 70 a wutar jahannama. Don haka ba yawan aiki ba, me? Kyautata niyya, kyautata niyya. Don haka mun ga ɗan aiki kaɗan yana nuna mana sauƙi na shari'ar nan ta musulunci. In dai ka kyautata niyya, Allah zai dubi niyyar ka sai ya abin nan ya kyautata maka. Don haka dan shi ne Annabi ya ce ko da ko wurin da wannan tsuntsun wanda ake ce ma alqata, mai kama da tantabara, wurin da take kwai, mutum ya gina masallaci, Allah don Allah bai yi riya ba, Allah zai gina mai irin shi a gidan aljanna. Haka ga kyautata niyya, ga sanin cewa ko abu kai fi sabilillah, kuma a inda fi sabilillah ne, Allah zai karɓa maka. Na uku shine wannan a gina masallaci yana cikin sadaqatul jariya. Gina rijiya yana cikin sadaqatul jariya. Sa fanka yana cikin sadaqatul jariya. Idan ka sa fanka a masallaci ko golob, duk lokacin da aka kunna golob ɗin nan kana da lada har sai ranar da golob ɗin ya mutu aka zubar da shi. Kafet wannan, duk wanda ya zo ya tsaye sallah kana da lada sai lokacin da kafet ɗin nan ya mutu aka fitar da shi. Kaga ko wanda suka aiki alkhairi sun yi ƙwaruwa. Fatar Allah ya ba mu iko. Fatar abin da ni faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta muna. Ina ganin za mu ba da minti 5 domin.